مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمراني. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 1 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 23 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 30 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala. Idan yan uwa suna tare da ni, muna karatu ne a cikin alƙira'a, magana cikin karatun sallah, kuma za mu tashi ne akan hadisin Ubada bin Samit. Duk da cewa wancan zaman mun karanta hadisin, amma mu dawo mu sake karanta shi, shine zai haɗa mana bakin zare, hadisi ruwayar gabansa ta ba da ma'anar da ake buƙata. A nuska bugun da yake hannunmu, shafi na 84, Malam ya ce wa an Ubada bin Samit radiyallahu anhu, haka an yi ruwaya daga Ubadatu bin Samit, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice, Ubada ice, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama subaha. Salla, ya sallata, Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya sallata? Sallar asubahi, as-subha. Fa thaqulat alaihi alqira'atu, fa thaqulat, sai ta yi nauyi, alaihi, ga manzon Allah, alqira'atu, karatu, karatu sai mar nauyi, kamar karatun ƙur'anin yana jansa, shi ma yana jansa. Falamman sarafa, yayin da annabi ya idar da sallah, ƙala, sai ya ce, inni arakum taqra'una wara'a imamikum. Inni, ni ɗin nan, arakum ay azunnu annakum taqra'una wara'a imamikum, ni fa ina zaton, ina ganin cewa taqra'una, kuna karatu ne fa, wara'a imamikum, a bayan limamu. Annabi yake tambaye su, yake tuhumar su, abin da yasa fa karatu na yake cijewa, yake min nauyi, ina zaton dai ni ina muku limanci ne, ku kuma kuna bayana kuna yin karatu ko? Ƙala, Ubada bin Samit ya ce, ƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, i wallahi, eh haka ne wallahi ya manzan Allah, karatu muke yi a bayanka, kana karatu mu ma muna karatu. Ƙala, sai ya ce, sai annabi ya ce, la taf'alu, to kada ku dinga aikata haka, bi ma'ana kada ku ringa yin karatu a bayana, illa bi ummil qur'ani, sai dai karatun Fatiha. Kaga kenan ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mamu wanda yake bin liman ya ringa yin karatu, amma sai annabi ya ce illa bi ummil qur'ani, sai karatun Fatiha. Kenan yanzu in ka zo Wannan kuma sallar ana magana ne wanda yake sallah, karatun sallah a sarari, sallar asubahi, sallar magriba, sallar isha'i. Amma da azahar da la'asar za ka yi karatunka, zai yi nasa shi liman. A cikin wannan sallolin da ake bayyana karatu kenan, idan ka zo iya abin da za ka karanta Fatiha, ba za ka yi karatun sura ba, sai ka yi shiru ka kuma saurari karatun liman. To shine abin da Annabi ya ce, wato ainihin la taf'alu illa bi ummil qur'ani. Sai Annabi ya ce fa innahu, yanda sha'anin yake, dalilin da yasa aka ce ita sai kun karanta ta, la salata liman lam yaqra biha, babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. To wani, kamar yadda bayani ya gabata, wani zai ce aka ga cewa aka yi ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, to ni a salloli na raka'a uku ko huɗu sai na karanta Fatiha sau ɗaya, ai dai na karanta Fatiha a sallar, kenan sallah ta yi. Sai a ce a'a, ba ta yi ba. Ai abin da ake nufi, kamar yadda Imamu San'ani ya bayani a Subulus Salam da kuma ruwaya, cewa la salata ana nufin la raka'ata, duk raka'ar da baka karanta mata Fatiha ba, to babu wannan raka'ar. Shi yasa ma da zaka zo kana sallah, kana raka'a ta uku, sai ka tuna, au, ashe a raka'a ta ɗaya ban yi karatun Fatiha ba, to automatically zaka jefar da wannan raka'a ta ɗayan. Raka'a ta biyun ka za ta da ita ce ta ɗaya, ta ukun ka za ta da ita ce ta biyu, yanzu ta uku kake. A injiniya ya taso wata rigima, ita ma rigima ce mai zaman kanta. Ko da liman kake bi, idan ka manta Fatiha, misali kuna raka'a ta uku kai da liman, kawai sai ka tuna kai fa a raka'a ta ɗaya baka karanta Fatiha ba, to za ka yada wannan raka'a ta ɗayan ne, ya zamana kenan liman yana ta uku, kai kana ta biyu, in an idar za ka ci kota. To a nan wajen akwai rigingimu da yawa kafin a ba da amsa. Rigimar farko shine maganar karatun Fatihar kansa. Malamai sun yi saɓani a kai, kamar yadda mun yi ishara zuwa ga haka. Wasu malaman suna ganin kai tsaye fa ba za ka yi karatu ba in kana bin liman. Kai in kana bin liman kawai ka yi shiru. Wannan ita ce matafiyar su Imamu Abu Hanifa. Hadisin da suke hujja da shi bai inganta ba. An gane? Su Imamu Malik da waninsa su kuma suna ganin a'a, za ka yi karatu a sallar da yake sirri ne, za kuma ka yi shiru ka saurari karatun liman a sallar da ake bayyana karatu. Allah ya sa ana tare da ni. Su Imamul Auza'i, su Imamu Shafi'i da Ibnu Abi Thaurin, su kuma suna ganin dole fa sai ka yi karatu. Amma a ina za ka yi karatun? Inda sakatatil Imam. Limami suka ce dole ne liman in ya zo, in yi takbiratul ihram zai yi shiru, yana yin du'a'ul istiftah ko? To a nan kai ƙoƙarin yin karatun Fatiha. In yi karatun Fatiha kafin ya fara na sura zai yi shiru, nan ma kai ƙoƙarin yin saka Fatihar ka a nan gurin. In yi karatun sura kafin ya tafi ruku'u zai yi shiru, kai ƙoƙarin yin Fatihar ka a nan wajen. Duk in baka yi ta a can ba, ko kuma ka fara baka gama ba, a shirinsa na farko ka yi aya uku sai ya fara karatu, to tsaya ka saurare shi. A in ya gama Fatiha zai kuma yin shiru, sai ka ci gaba da Fatihar ka haka ka shishigar da ita. Suka ce idan kuma baya yin shiru limamin naka, wannan shiru-shirun baya, yawancin limamai yanzu baya, suka ce ka yi karatunka yana cikin yin nasa. Mun fahimci wannan? To sai mu dawo. Idan muka ci tsaye da matsaya Akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dole ne wajibi ka karanta Fatiha. Ko? To sai kuma mu dawo maganar sahau. Limami yana ɗaukewa mamu rafkanwa? Liman yana ɗaukewa mamu rafkanwa? A Malikiya haka aka ce ƙwarai kuwa. To amma Imamu San'ani ya yi ishara a littafinsa Subulus Salam cewa babu wani dalili. Hadisan da ake hujja da su liman zai ɗauke ma rafkanwa ba su inganta ba. Ice idan ko ya tabbata ba su inganta ba, kowa in yi rafkanuwarsa shine zai gyara sallarsa. Wala taziru waziratu wizra ukhra. To in muka fahimci wannan kenan, ashe in kai rafkanuwa kai za ka gyara sallarka. Haka idan kana wato ainihin sallah da liman, an gane, sai ka bar karatun Fatiha, za ka yadda wannan raka'ar ko da liman kake. Wannan kuma ko da wajen wa'anda ma suka yadda liman yana ɗauke ma rafkanuwa, ai ba su ce yana ɗauke ma rukuni ba. Rukunun min arkani salati, ka bar shi a ce liman ya ɗauke ma, a'a. Kamar yanzu mutum yana bin liman, da aka zo raka'a ta farko sai sujjada ɗaya, ba sujjada biyu zai ba, sai sujjada ɗaya. Sujjada ba rukuni ba ne? Kaga ya bar rukuni, to liman ba zai ɗauke mar wannan ba, dole ya yarda wannan raka'a. Mu dawo. Na idan
Kai kana tabbacin ba da kuma da kai sallah.
Kai kana a wane kana nufin a
Kuma kai ka tabbatar da kai kuma shi ne shi ya rabu.
Yawwa.
Idan ya zo sujada kana ƙyale shi.
E to shi kuma nan hadisin da zai tirsasa ka ka bi shi, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, an sa liman ne dan kai koyi da shi, saboda haka dole kai koyi da shi, ya ja ka. Duk da shi ma ga wannan sai fa an tattauna, la taziru waziratu wizra ukhra. Ni fa ba ni ba ne fa, ba fa ni ne fa rafkan wannan ba, liman ne ya rafkan wannan. Wani zai ce a ai sallarka da ta liman tana haɗe, sai mu ce mato idan liman ya yi tusa sallata ta ɓaci? Ba ta ɓaci ba. Kaga kenan dai akwai tattauna. Amin amin. Saboda haka mu eh a ƙwarai kuwa sosai ma. In suka ɗau wani zancen aka tafi ana ta yi ana ta yi, sai ka manta wai me ma ake cewa ne a farko. To mu ci gaba. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu la salata liman lam yaqra biha, ba sallah ga wanda, ana nufin ba raka'a ga wanda ya bai karanta Fatiha ba. Akhrajahu at-Tirmidhi, ruwayar Imam at-Tirmidhi ne, wal lafzu lahu, lafazin na Tirmidhi ne, wa hassanahu, kuma ya ce hadisi ne hasan, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud. Wa fi riwayatin lahu, a wata ruwayar dai, wa fi riwayatin lahu, a wata ruwayar dai ta Abu Dawud, hal taqra'una iza jahartu bil qira'a, annabi ce musu ya hal taqra'una, shin kuna yin karatu ne iza jahartu, idan na bayyana, bil qira'ati da karatu, na zo ina muku sallah, ina karatu a bayyane, kuna yin karatu ne kuma? Faqala ba'duna, Ubada bin Samit ya ce sai wasu daga cikin mu ko wani daga cikin mu ya ce inna nasna'u zalika, mu din muna aikata haka ya manzon Allah, muna zuwa kana karatu a fili mu ma mu ringa karatu. Qala, sai annabi ya ce fala, to kada ku ringa yin haka. Wa ana aqulu mali yunazi'uni alquran, kamar annabi yana cewa ne shi isa ni ne mamaki, me yasa Na ji ƙur'anin yana tinja-tinja da ni. Ashe ku ne kuke karatu a bayana, kuke sa ni ina sarƙafewa. An gane? Fala taqra'u bi shay'in, annabi ya ce kada ku karanta komai min alqur'ani, na qur'ani, idza jahartu, idan ina bayyana karatu, illa bi ummil qur'ani, in ba karatun Fatiha ba. Da Allah wannan baya ƙara nuna fa lallai sai an karanta Fatihan nan. Ga ta a sallah ce da ake bayyana karatu, annabi yana cewa kar ku karanta komai in ban da Fatiha. Amma ba duk wannan fa, in ka koma cikin littafin Al-Istizkar na Abu Umar Ibn Abdul Barr, in ka ga kuma yadda su kuma waɗanda suka kare cewa ba za ka yi karatu ban ana karatu a bayyane, suka ringa kawo hujja, aka yi ta tattaunawa ko, to sai ka rasa kamwai gunwa za ka tafi ne. Dan dai kawai ba ruwanka ne, duk bayanin mutum idan annabi ya bayani kawai kai an gama. Ka fahimci na wancan ɗin baka fahimta ba, ka fahimci na annabi baka fahimta ba, duk bayanin mutum ya kwana yana yi, idan bayanin annabi ya zo na sakan 10, ka ajiye nasa na kwana na shekara dubun nan, kawai ka ɗauki na annabi. An gani? Warawan Nasa'i, Imamun Nasa'i ya rawaito nahwar ruwayati thaniyati, irin ruwaya ta biyun nan, li Abi Dawud, ta Abu Dawud. Wa rawahu Daraqutni, Imam Daraqutni ma ya rawaito, wa qala kulluhum thiqat, ya ce kuma dur mazajen hadisin siqa ne. Fa amma hadisu Abi Huraira, mala ya ce shi kuwa hadisin Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, da ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, in sarafa min salatin, annabi ya juyo daga wata sallah, bi ma'ana ya idar da wata sallah wadda jahara fiha, ya bayyana a cikin wannan sallah, bil qira'ati, da karatu. Bi ma'ana annabi wataran yayi sallah, ya juyo da ya idar da wannan sallah, kuma sallah ce wadda aka bayyana karatu a ciki. Faqala, sai annabi ya ce, hal qara'a ma'iya ahadun minkum anifan? Hal, shin, qara'a ma'iya, ya wani ya karanta tare da ni, ahadun minkum, wani mutum daga cikinku, anifan, ɗazu? Bi ma'ana, shin a cikinku wani ya yi karatu tare da ni muna cikin yin sallan nan, ina karatu shi ma yana karatu? Yanzu kuka lura da wannan tambayar, annabi ya ji karatun nasa? Bai ji ba. Shi yasa ma tambaya yake wani yayi. Da a ce ya ji, jazakumullahu khairan, da a ce ya ji sai ce wayi muna sallah ina karatu yake karatu. Amma tambaya yake yi, shin wani yayi? Bai ji karatun ba, kuma ya ce wannan karatun da kake yi da suka yi shi yasa ya ringa sarƙafewa a karatu. Kaga kenan ashe ba wai sarƙafewa ce ta yana jin karatunsu yana ɓatar da shi ba. To me wanda yake nufi? Abin da zai fito ma da wannan fili, wata ruwaya da na ganta ɗaya daga cikin malamai ya hikaito ta cewa Ibn Taymiyya ya ne ya ambace ta a cikin wani littafi, Kama Takunu Yuwalla Alaikum, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yi wa mutane sallah, sai annabi ya ta samun matsala a sallah, yana neman fada cikin rafkanuwa, hankalinsa dai ya ƙi tsaya a sallah. Da ya idar sai ya juyo, sai yake tuhumarsu, akwai wanda bai kyautata alwalarsa ba a cikin ku ko? Sai aka tarar da wani ya ballam a ƙafarsa. Me yasa shi wancan malamin ya kawo wannan ruwayar ta kamata kunu yuwalla alaikum? Yana so ne ya nuna shi shugaba jagora, Matuƙar mabiyansa wa'anda yake jagoranta ba su bi Allah ba, ko shi yana son yin daidai, Allah ba zai datar da shi yayi daidai ba. Ta yanda annabi shi gashi ya kyautata alwala, ya fi kowa iya sallah, a gurinsa ma ake koyar ibadar, duk tsoron Allahnsa ya wuce gaba yana wa mutane sallah, amma aka samu wani mutum guda ɗaya a bayansa ya bar lam'a a jikinsa, wannan ya yi tasiri ga sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar haka ne a harkar shugabanci. To shine kuma abin da za mu fahimta shi ma a shi a nan, ba wai dan ya ji su ba ne, saboda suna yin wani abu ne da ya saba wa shari'a, sai ike tasiri akan sallar limaminsu. Kuwa da Allah kun fahimce ni? To annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya ce, hal qara'a ma'iya ahadun minkum anifan? Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, na'am, eh ya Rasulallah, ya manzan Allah, haka ne, mun dinga yin karatu tare da kai. Ƙala, sai annabi ya ce, inni aqulu mali unaza'ul qur'ana. Inni, ni ɗin nan, aqulu, na kasance ina faɗa, mali, wai me ya faru ne, unaza'ul qur'ana, nake ta jan qur'anin yana jana. Allah ya sa an gane. Mali unaza'ul qur'ana. Kaga nan wajen mutane ya kamata su ringa nutsuwa su fahimci addinin Allah. Kaga irin maganar da satin da ya gabata a irin wannan gabar sai injiniya ya ce, kaga yanzu nan sai a ce mutum ya yi ɓatanci wa annabi. Maimakon mutum ya tsaya ya fahimci ma me ake masu a ce ne. Yanzu nan wajen inni aqulu mali unaza'ul qur'ana, qur'anin da annabi yake ja yana jansa, laifin annabi ne? Rauninsa ne? Laifin suwaye? Mamu. Laifin mamu ne. Saboda haka kaga ashe maganar kwata-kwata ba ma akan annabi take ba sallallahu alaihi wasallam. To amma shi wanda yake neman ya ma sharri ba zai tsaya ya fahimci wannan ba, kawai zai ce kai annabin zaka ce wai yana tinja-tinja da Qur'ani. To kaga annabi ya ce inni aqulu mali unaza'ul qur'ana. Qala, sai mai ruwaya ice fanta hannasu, sai mutane suka kame anil qira'ati, daga karatu, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, fi ma jahara fihi, duk a cikin abin da annabi ya bayyana karatu, annabi sallallahu alaihi wasallama bil qira'a. Sai suka daina yin karatu tare da manzon Allah a cikin abin da annabi ya bayyana karatu, minas salawati, na salloli, hina sami'u zalika, lokacin da suka ji wannan magana, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan maganar cewa fantahan nasu, sai mutane suka kame daga yin karatu da suka ji ya faɗa ka, waye ya faɗi ta? Ibnu Abdulbar a cikin littafinsa Al-Istizkar yake cewa an yi saɓani cikin waye ya faɗi ta. Wasu sun ce Imamu Abu Huraira ne ya faɗi maganar, wasu kuma sun ce a rawi ne da ya ruwayar hadisin ya faɗi maganar. Idan Imamu Abu Huraira ne ya faɗa, kun ga tafi ƙarfi ko? Idan amma rawi ne daga cikin ruwatu na hadisin ya faɗa kuma, kenan za a tattauna a kai. Amma dai ko ba a faɗa ba, tunda annabi ya magana ya hana, lallai za mu ce sahabbai sun haɗu. To wannan hadisin fanta hannasu anil qira'ati, in kuka lura a wannan ruwayar da muka gama karanta, kawai annabi ya ce musu ne, shin kun kasance kuna yin karatu, ina bayyana karatu? Suka ce eh.
To da ya magana daga nan sai suka daina karatu. To da wannan ruwayar ne wasu daga cikin malamai suka ce ai kwata-kwata har Fatihar ba za ka dina, ba za ka karanta ba. Gashi nan ma ya musu magana, fantahan nasu anil qira'a, suka daina karatun, kawai su dai za su bi shi ne. To shine Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce wannan hadisin rawahu Abu Dawud, ruwayar Imam Abu Dawud ne, wa Malik fil Muwatta, da Imam Malik a wato ainihin a cikin littafin al-Muwatta. Falaysa nasikhan li hadisi Ubada. Wannan hadisin kuma fa bai share hadisin Ubada bin Samit ba. Hadisin da muka fara karantawa yau, da annabi ya ce ku daina karatu in banda Fatiha. To wasu sai suka ce wannan hadisin ya share, yanzu har Fatihar ma ba za a karanta ba. To shine Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce a'a, bai fa share shi ba. Falaysa nasikhan li hadisi Ubada radiyallahu anhu kama za'amahu ba'dhum, ya ce kamar yanda wasu daga cikin malaman fiqh suke raya haka din. Wa zalika, wannan maganar ku ta cewa bai shafe shi ba, mun faɗe ta ne li'imkanil jam'i bainahuma, saboda za a iya haɗa su su biyun ai aiki da su. To kuma wannan wata ƙa'ida ce ku lura da ita. Duk lokacin da aka samu wani hadisi, an gane, da wani hadisi aka ga kaman sun ci karo da juna, ba zai yiwu maganar annabi ta ci karo da juna ba. Abin da za a fara dubawa shine sun inganta hadisan duk biyu. Ana zuwa sai aka ga ɗaya bai inganta ba, to sai a yi watsi da shi, babu magana cin karo da juna. Dama kenan wannan ba zancen annabi ba ne ba, sai a ce ga na annabi. Sai aka tarar sun inganta dusu biyun. To yin sai a tafi mataki na gaba. Menene? Ya za a yi a fassara su yanda za su tafi daidai ba su ci karo da juna ba. An gane? Duk yanda za a yi sai aka ga ba za su haɗu ba. To yanzu sai kuma a yi tarjihi, wanne za a rinjayar? Allah ya sa an gane. Ko kuma a nemi tarihin hadisan, wai yaushe annabi ya faɗi wannan hadisin, yaushe ya faɗi wannan. Sai aka tarar ai wannan hadisin gashi ma a cikin hadisin ana cewa annabi yana tsaye a gindin Ka'aba aka yi kaza kaza kaza. Sai a ce oke, to lokacin yana Maka ne kenan kafin yayi hijira. Kaga mun gano wani abu anan. Sai aka kalli ɗaya hadisin, sai aka gano shi kuma annabi yana Madina ya faɗe shi. Ana tare da ni? To sai a ce wannan sabon na Madina ya share wancan na bayan. To kaga shi annashu, share hukunci, ba a iya yin da'awarsa sai an san tarihi, wanne ne ya rigayi wani a cikin hadisan. In aka zo ga hadisan guda biyu sun kuma ci karo da juna, kuma duk sun inganta, kuma ba a san wanne ya rigayi wani ba, sai dai a nemi wata hanya. Amma ba dai a ce wane ya shafa wane ba, tunda ai baka san waye riga wani ba, waye nasikhun, waye kuma mansukh din. To idan ka kalla, sai malamai a irin wannan salon sai suke cewa suna da ƙa'ida aljam'u aula min at-tarjihi. Hadisan annabi ka gansu gasa a haka kamar sun ci karo da juna, ko a san yanda za a yi a gano me annabi yake nufi da kowanne, a fahimci ba su ci karo da juna ba, a yi aiki da su biyu, shi ne ya fi fiye da a ajiye ɗaya a ɗauki ɗaya. Ana kuwa tare da ni? Ana tare da ni? Saboda in ka ajiye ɗaya ka ɗau ɗaya, to ai ka mana asarar hadisin annabi, ka ajiye shi ka ce kar a aiki da shi. In dai da yanda za a aiki da shi gaba ɗaya haka ake so. To shine abin da malam yake so ya gaya ma a nan. Wa'ancan da suka ɗauki hadisin sayyidina Abu Huraira Suka ɗauke shi a matsayin kilina ce da suka share hadisin Ubada bin Samit da shi. Ice wannan ba haka ba ne ba. Ba a cikin hadisan guda biyu babu wanda ya share wani. To tunda babu wanda ya share wani, wancan hadisin yana cewa za a karanta Fatiha ko da liman yana karatu a bayyane. Wannan hadisin kuma yana nuna mana ba za a karanta komai ba. To yanzu dole ka daidaita su su tafi tare. To sai malam ya ce mana li'imkanil jam'i bainahuma, saboda za a iya haɗa su su biyun ai aiki da su. Ta yaya? Sai ce bi hamli hazal hadisi, za a ɗauki wannan hadisi ne na Abu Huraira alama siwal Fatiha, a ce yana magana ne akan abin da ba karatun Fatiha ba. Wancan hadisin ya tabbatar ma dole ne a yi karatun Fatiha. To wannan kuma da ya ce sai suka daina karatu, ana nufin duk abin da ba Fatiha ba. Allah ya sa an gane. Kenan karatun sura. To kenan ka haɗa hadisan guda biyu, za ka fita da natijar cewa in ka zo kana bin liman sallah, dama wadda ake ta rigima a kai ai wadda ake karatu a bayyana ko? In yana karatu a bayyane, lallai kai ma za ka karanta Fatiha, amma Fatiha kaɗai za ka karanta banda sura, ka saurari karatun liman. Shine da abin da za ka fita hadisan guda biyu. Malam ya ce wala naskha ma'a imkanil jam'i, ba a yin nasakhi a ce ɗaya ya share ɗaya tare da ci da yiwuwar za a iya haɗa hadisan guda biyu. Kama qarrarahu ulama'u usulil hadisi wal fiqh, kama yanda malaman hadisi da malaman fiqh suka tabbatar da wannan magana. Malam ya ce wa yaqifu inda akhiri kulli ayatin, kuma mai karatun sallah zai ringa tsayuwa a ƙarshen kowace aya. Kar ka yi karatu, akwai wanda za ka gan shi ya zo yana sauri a sallah, malam ya ɗauko suratul fatiha nan tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zai haɗe ma ita gaba ɗaya, zube ma ita kamar aya ɗaya ya karanta. An gane? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik, haka zai ta zuba su. Sai malam ya ce a wa yaqifu inda akhiri kulli aya, zaka tsaya a ƙarshen kowace aya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kana tsayawa a ƙarshen kowace aya. Wa in ta'allaqa biha ma ba'daha, ko da kuwa abin da yake bayan ta yana da alaƙa da ita. Malam ya ce wa tasqutul fatihatu anil ma'mumi iza adraka al imama wa khafa fautar raka'ati in qara'aha. To malam zai shiga sabon karatu. Yace wa tasqutul fatiha, karatun fatiha fa zai iya yana faɗuwa anil ma'mumi akan mamu yaushe? Iza adrakal imama, idan ya zo ya riski liman, wa khafa fautar raka'ati, kuma ya ji tsoron wannan raka'a za ta iya kubce mar, in qara'aha, in ya tsaya karanta fatiha. Me yake nufi? Idan ka zo sai ka tarar liman ya yi ruku, in kai takbiratul ihram, daga cikin mun yi magana lokacin da muka yi magana akan takbiratul ihram, daga kuskuren da waɗansu suke yi suna zuwa da sauri da diddike ma suke ƙara shiga, to baka shiga sallah ba. Dan takbiratul ihram sai ka zo ka nutsu, ka kalli gabas, gabanka cif sun kalli gabas, ka tsaya, ka ɗaga hannu Allahu akbar, to ka shiga sallah. Sannan sai ka yi takbiratul intiqali, ka shiga ka bi shi ruku'u, Allahu akbar, wannan ka shiga sallah. Sai kuma Allahu akbar ka bi shi ruku'u. To wannan ka zo ka samu liman Yayi ruku'u. Sai ka zo kai takbiratul ihrami, Allahu akbar, ba ka shiga sallah ba? To in ka tsaya sai ka karanta Fatiha, liman zai ɗago baka same shi a ruku'u ba, kaga wannan raka'ar ta me ta ƙwace ma. To sai malam a nan ya ce Fatiha za ta faɗi a kanka in ka tsinci kanka a irin wannan yanayi, kana tsoron kada raka'a ta ƙwace ma, kar ka rasa wannan ruku'u, raka'ar ta ƙwace ma. Saboda haka kawai in kai takbiratul ihram kenan yana nufin me? Ka bi liman ruku'u, kuma sallarka wannan raka'ar ta yi duk da baka karanta mata Fatiha ba. Amma wannan akwai abun duba a ciki, duba da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ta jaddadawa, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Ai wannan kan bai karanta Fatiha ba. Annabi kuma ya wajabta ma wani abu, wani ba zai ma sauƙi ba ya ce ta haɗi sai da dalili. Balma in ka koma cikin wato ainihin littafin Imamul Bukhari, Alƙira'a Khalfal Imam ko wani abu makamancin haka sunan littafin, ya kawo ruwaya daga Sayyidina Abu Huraira. Ɗaya daga cikin almajiran Sayyidina Abu Huraira ya ce da shi, ya Aba Huraira, liman ya yi ruku'u ban karanta Fatiha ba, ya za a yi? Sayyidina Abu Huraira ya ce, kai sai fa ka karanta Fatiha. Ka gani? Sayyidina Abu Huraira sahabin Annabi ya ce sai fa ka karanta Fatiha. An gane? To amma shi ma malam baya magana a wannan littafin kuma a ko'ina. Allah ya saka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da alkhairi, baya magana da ka sai da dalili. Bari mu ji me dalilin nasa. Malam ya ce, mithlu, misalin ayyudrikahu raki'an, misalin wannan kamar mutum ya zo ya tarar da liman yayi ruku'u, au qubailar ruku'i, ko kuma dab da zai yi ruku'u. Kana shigowa masallaci ka ji shi ya ce wala dallin amin, kaga dab da zai tafi ruku'u kenan, sai ka shiga sallah. Yanzu ka samar a tsaye, to ya tafi ruku'u. Kafin ya dago, kafin kai ka karanta Fatiha zai iya dagowa, shine qubailar ruku'i. Ice dalilin mu na cewa Fatiha za ta fada a kansa, ice rawal Bukhari ana Abi Bakrah, ice Imam al-Bukhari yayi ruwaya daga Abu Bakara annahu intaha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa raki'un, annahu shi din intaha ya tiki ila annabi zuwa ga manzon Allah, wa huwa raki'un, ya tadda annabi yana cikin ruku'u. Ya zo sallah masallacin manzon Allah sai ya tadda annabi yana cikin ruku'u. Faraka'a, kawai sai ya ruku'u qabla ay yasila ila saffi, kafin ya isa cikin sahu. An gane? Yana shigowa masallaci sai ya ga kafin fa ya zo ya taho ya taho ya shiga sahu, za a iya mai ɗagowa daga ruku'u. Kawai sai ya tsaya ya takbiratul ihram, ya yi ruku'unsa a nan, sai ya tafi a cikin sahun. An gane? Ya je a kai a cikin ruku'un, sai ya tafi sai ya je sai ya shiga cikin sahu. Fa zakara zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya gaya wa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi wannan abin da ya faru. A wata ruwayar annabi ne bayan ya idar da sallah ya ce, kai waye a cikin ku ya tada sallah a wajen sahu? Sai Abubakar ya ce manzo Allah, ni ne. An gane? Ni ne. Faƙala, sai annabi ya ce, zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayin son ka riski sallah, wala ta'ud, kar ka ƙara, kar ka ƙara yin haka. An gane? A wani lafazin kuma, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya faɗa, wala tu'id, wala Tu'id. To wannan hadisin shine abin da Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya makale da shi. To amma inda rigimar take shine shi Muhammad bin Salih al-Uthaymin abin da yake so ya nuna ma, yanzu ga Abubakar, me yasa shi yayi ruku'u a wajen sahu? Dan ya riski me wannan raka'a. Kenan Abubakar yana da fahimtar cewa idan ka tarar da liman a ruku'u, Fatiha za ta hwaɗi a kanka, in ka shiga cikin ruku'u ka samu wannan raka'a duk da baka karanta Fatiha ba. An gane? Kuma da ya gaya wa annabi ga abin da ya faru, annabi bai ce mar to ai da ma ka je kake ruku'u baka karanta Fatiha ba, ai ma raka'ar ma bata yi ba. Annabi bai gaya mar haka ba. Saboda haka sai malam ya ce kenan ya samu wannan raka'ar, kenan ka tsinci kanka a wannan yanayi, kenan Fatiha ta faɗi. To inda rikicin yake shi kuma wani kuma sai ya ce ma ai bai ce ma shi kuma ya ƙirga da ita ba. Ba zahiri ba ne wannan. Su kuma wa'ancan nasoshin na Fatiha, karatun Fatiha zahiri. Allah isa ana ganewa. To kaga kenan har yanzu wannan bai kai ƙwarin da zai jefar ma da karatun Fatiha ba in ka dubi wa'ancan hadisan da muka karanta. Amma dai yanzu yanda ake yi haka ake yi ko? Idan ka samu ruku'u ka samu wannan raka, haka ake a Malikiya. Ko mutane sun fi son haka saboda shi ya fi sauƙi. Eh, shi ya fi sauƙi a wajen mutane. Amma mu dai gaskiya mun bi nassi. Dan ni gaskiya ba na lissafa. Dan wani lokacin dan ma kan ma shedan ya ziga na lissafa, na zo ma yana ruku'un maliman din barinsa nake ya taso.
Tabbatar ba ka sani.
Kan ma samun shi ba. To kaga haka dai fiƙiyu yake ko? Abin da ake nema a wajen mutum, ji tsoron Allah, iyakacin jin tsoron Allah, abin da malamai suka yi bayani na nassoshi, me a iya tsoron Allahnsa daidai abin da annabi da ya fito daga bakin annabi ya aiki da shi. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan ya zama kamar raka'a ta ƙarshe ne za a yi sallama, a me ka same shi liman ɗin? Ya yi ruku'u a raka'a ƙarshe? A raka'a ƙarshe. Ai duk abu ɗaya ne. Wanda ya fahimci irin fahimtar malam cewa a wannan yanayin Fatiha ta faɗi, to in ka same shi a ruku'u ka samu raka'a. Wanda kuma yake ganin a'a fa annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, duk raka'ar da baka karanta mata Fatiha ba annabi ya ce baka same ta ba. To wannan wanda ya samu liman a ruku'u ya bar shi, ya karanta Fatiha? Bai karanta ba. To da wancan maganar ta annabi bai samu wannan raka'a ba. Wanda ya ce bai samu ba, kenan bai samu komai ba a sallah. Zai tashi ne ya kawo sallu raka'o'in gaba. Muna ganewa? Na?
Kama kan kare ba su bayani.
Lallai kuwa, eh, kama kadai ce ya abin. Sai dai kuma ya samu jam'i. Ya samu jam'i. Na. Duk da shi ma kuma za a zo su ma akwai malaman fiqh da sai ya samu raka'a ko raka'a kaza sannan ya samu jam'i, amma ya samu jam'i. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa da kansa a hadisi cewa in za ku zo sallah ku zo cikin nutsuwa, abin da kuka samu ku sallata, abin da ya kubce muku ku ci ku. Na. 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 Eh, ƙwarai kuwa. Malam Magaji ya ce wanda yake da fahimtar wanda ya samu liman a ruku'u bai samu wannan raka'a ba, Ga kuma wani shi yana ganin idan aka samu mutum a ruku'u ka samu wannan raka'ar. Malam Magaje ce za ka iya bin sa sallah? Ƙwarai kuwa za ka iya bin sa sallah. E ai shi ba ƙin yin Fatiha wanda yake da wannan ba wai Fatiha ce baya yi ba. A iya wannan gaban ne yake da abin da ya ɗan makale yake ganin wannan fahimtar. Amma da a ce Fatiha ce kawai baya yi a sallah, haramun ne ka bi shi sallah, saboda sallarsa ma ba ta yi ba. Wanda kuma sallarsa ba ta yi ba, ya za a bi shi sallah? Ka fahimce ni? Yawwa. Wannan wajen ya fito fili. To abin da nake so in ƙara ishara a gare shi shine sallah ba a cikin sahu ba. Sallah ba a me ba? Ba a cikin sahu ba. Kun san za ka samu mutum wani ya shigo cikin masallaci amma zai ja da baya ta da sallah shi kaɗai ba a sahu ba. Wani kuma ba ma zai shigo cikin masallacin ba kuma akwai waje, sai je ta da sallah a waje. Duk wa'annan sallar su ba ta yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya yi sallah shi kaɗai a bayan sahu. Annabi ya ce ka je ka sake sallah, sallar ka ba ta yi ba. Sannan kuma annabin ya faɗa la salata limunfaridin khalfas saf au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Babu sallah ga wanda ya je sallah shi kaɗai a bayan sahu. Bai shigo sahu ba, baka da sallah. Ballantana ka je kana waje. An gane? Abin da yake annabi ya koyar, dole ku zo ku yi sahu a bayan liman. Idan sahun bayan liman ya cika, sai a tashi sabon sahu a bayan wannan sahun, kuma daga saitin liman ake ɗaukan sahu, ba tafiya ake can ɓarin ko can ɓarin. Daga saitin bayan liman za ku ɗau sahu na biyu. Haka yana buɗewa ya cika a ƙara ta da wani. Kamar yadda su kuma mata daga wancan bangon ƙarshe na masallaci za su ɗauko sahunsu, in ya cika sai su ƙara ta da wani a gabansu, in ya cika sai su suna tahowa haka, mu muna tafiya haka har a je a haɗe a tsakiya. Haka annabi ya koya sallah, haka ya mutu ya bar mutane suna sallah, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku dinga ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. Shi yasa ni har yanzu a fahimta ta, matar da ta taho masallaci za ta yi sallah, aka gina musu masallacin mata a gefe, ta shiga masallacin mata, liman yana nan yana sallah, ta biyo shi sallah, sallar ta bata yi ba. Me bambancinta da wadda ta zauna a gidanta ta yi sallah? Ga gurin sahunsu nan a ƙarshen katangan masallaci, ba ta zo cikin ƙwaryen masallaci ta yi ba, to ba ta da sallah, ba ta yi sallah yadda annabi ya koyar ba. Ta yi zamanta a gida, in dai unguwarsu ba a bari su shigo cikin masallaci, sallar ta dama a gida ta fi lada. An fahimci wannan? To.
Masallacin da ake hasashen za a fara sallah sau cikin farko ne kawai, amma kafin a yi raka'a guda masallacin ya har baya.
Eh.
Don haka idan mata su shigo su fara baki kowa za ta to kila sai a ware ko sama masallaci da mace ta zo ta wuce sama.
Injiniya, kakka wahalar da kanka, wannan wani kauce-kauce ne. Wani kauce-kauce ne. A dama ai masallaci maza da mata ne suke cika shi. Idan masallaci aka zo yanda annabi ya koyar, a tada sahu a bayansa na maza, in ya cika a koma bayansa a tashi wani, na mata daga wancan bangon za su tada sahu, ana tahowa har ya cika. In masallaci ƙwaryar masallaci ya cika, duk namijin da ya zo ko macen da ta zo, masallaci ya cika ba waje, sai a koma waje. Wani gun da za a ci gaba da ɗaukan sahu, na mata yana tahowa, na maza yana tahowa. Dole haka annabi ya tafi ya bari ana sallah.
Kuma yawanci gida ma ya musu.
Ba ma ya fi sauƙi ba, ya fi falala ma. Eh. Me kake so ka ce, Malam Madaki?
Ne fitina a irin wancan
Wa'anda suke cewa a raba masallacin mata da na maza yana cikin abin da suke faɗa wannan abin da ka faɗa. Akwai wani lokaci muna tattauna da wani ɗan uwa ɗalibin ilimi ne akan masallacin matan. Galiban mutane a wannan zamanin ana tattaunawa ba wai suna kallon ilimin ne da hujja ba. Abin da yake damun su, ya za a faɗa ka malamin mu wani a masallacinsa akwai masallacin mata, malamin mu wani a markaz ɗinsa akwai masallacin mata, sai ya zama ƙoƙarin kare wa'ancan yake maimakon ya tsaya a kalla a tattauna ta ilimi. Sai kawo irin wannan maganar, sai na ce masa babu wata fitina da ake jin tsoronta a wannan zamanin wadda babu ita a lokacin. Kaga a nan wajen da abin da ya kamata ya yi sai ya kawo min wata fitina ta yanzu ko sai ce to nuna min ita a zamanin annabi. Ka gane? Amma sai ta da hayaniya irin kamar ma na zagi sahabbai, kamar irin na nuna ai sahabbai 'yan iska ne. To wannan abin da ka faɗa cewa fitintunu a zamanin annabi ma akwai. Bari ne ma misali. Annabi yana raye, munafukai suke zuwa masallacinsa fa, arna ne fa, amma su zo su ce su musulmi ne, da su ake sallah suna sahun gaba, suna zama a majalisa suna cewa yan annabi ya mutu ai ni zan aure wance. Matan annabi fa suke kasawa a tsakaninsu, wane ce ai jira muke ya mutu ai ni zan aure wance. Ka ko lura? To kuma su suna zuwa masallacin nan, kuma sauran matan musulmi suna zuwa masallacin, kuma annabi bai ce saboda fitinar wa'annan ku ku daina zuwa ba. Akwai wata asubahi da aka taso daga masallaci, masallacin Annabi fa, kawai wani ya danna wata ya mata fyaɗe. Yanzu mu ana samun haka sau nawa ka taɓa, a ina ka taɓa ji? A zamanin annabi yana raye. Duk fitintinin da za ka kawo a ya sunansa za ka iya samun irin annabi yana raye. Sannan kuma abin da za a ƙare ma hujja da shi shine abin da Ibn Hazmin yakan faɗa, sai cewa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka baya mantuwa. Ya kai mai cewa ai yanzu akwai fitintunu akwai kaza, Allah ya san abin da zai faru daga farkon duniya zuwa ƙarshe, amma ya bar hukuncin a haka, bai ce in an samu fitintunu a warewa mata masallacinsu ba, ya bar abin a haka. Ka ko gane me nake so in ce?
kuma akwai afar da ya zuwa Aisha
Na radiyallahu anha.
cewa ta faɗa cewa da manzon Allah ya zo lokacin da muke da ya
Eh, fahimtar ta ce la hujjata ma'a ahadin ba'da rasulillah, ba wanda zancen sa yake zama hujja bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma sai in ce ma akwai athar shi ma na Abdullahi dan Umar da ɗansa da ya ce mar annabi ya ce kada ku hana matayenku zuwa masallaci. Sai yake ganin yanzu fa zamani ya lalace, sai ya ce wallahi lanamna'ahunna au kama qala, ya ce wallahi sai mun hana su. Mai ruwaya ya ce ya zagar zagin da ba a taɓa ji yayi irinsa ba, ya ce kuma ni da kai rufi ɗaya ba zai ƙara haɗa mu ba, babu ni ba kai. Saboda me? Saboda yana ƙoƙarin kawo irin waccan magana. To, amma dai ana dai raba masallaci ko? Ana raba masallaci. Me kake so ka ce malam Magaji? Okay. Wato kun san abin da nake so mu rinka fahimta? Mu yadda cewa musulunci ba kayanmu ba ne, kayan Allah ne. Waye turo ya yi bayani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bayaninsa kuma mun yadda ya yi bayani. Duk abin da bai yi bayani ba, ba ruwanmu da shi. Duk kuma abin da ya yi bayani ba ruwanka da duk ya kake ganinsa, kai dai haka aka ce haka za a yi kawai. Shikenan, haka aka ce, shi sa ai Allah ya san za a yi haka. Sai Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ba, ba daidai ba ne ga wani mumini ko mumina idan Allah da manzan Allah suka yanke hukunci ga yanda za a yi abu, su kuma ya zama su ringa jin wai suna da wani zaɓi da ma dai kaza aka yi. Kawai ga yanda aka ce me? Kawai haka za a yi. Kuma sannan mu ƙara lura, wai wannan abin zuwan mata masallaci kaza, a hikimar Allah fa sai ya ce musu sallarsa a gida tafi. Sallarsu me? A gida tafi. Idan sallarsu a gida tafi, sai suka zo masallaci, ashe sun bar wadda tafi sun taho masallaci. Ka zo, kin zo kin yi wadda ba ita ce tafi ba, kuma a digirgire ba a da tabbas? Me nake nufi ba a da tabbas? Alal aƙalla ba wanda ya isa yanzu ya rantse da Allah ice masallacin matan nan da ake daidai ne. Zato ake yi, ana ganin cewa to tunda dai yanzu akwai matsala, uzuri ne ya samu muka yi, watakila Allah zai karɓa. Amma wadda ta zo ta a cikin masallaci yanda annabi ya koyar, da Allah ba za mu rantse mu ce ta yi daidai ba. To wanne ne ake da tabbas kenan? Na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan kuma harsashi ake yi. To sai ki baro abin da ya fi, ki taho wanda ba shi ne ya fi ba, kuma ki zo ki yi a cikin abin da ƙila wa ƙala ne. Da Allah, anya kuwa mutum ta koyi zaɓi na hankali kuwa. Unguwarku, garinku, menene an ce mata ba za su shigo masallaci ba ko? Ko? Mazan sun kore ku ba za ku shigo masallaci ba, to ki ce musu ku je ku ƙarata, mu muna gida sallar mu ta futa abin. Kai gara ma idan sai an gina musu masallaci a naɗa musu limamiyarsu. A naɗa musu limamiyarsu ta yi musu sallarsu a cikin nasu masallacin su isu shi kenan. Inda Aisha radiyallahu anha tana limanci. In ban manta ba har kiran sallah ta yi. An gane? Wai ni kuma tsiru-tsiru.
Kaga irin wannan yana faruwa a masallacin harami.
Na'am.
Mata da maza.
Eh.
Amma a Madina ko wurin shiga masallaci mata da maza.
Ya sunansa malam injiniya, duk wannan ba hujja ba ne. Ɗazun nan nake karantawa a cikin wannan, a cikin fatawa allajnatud da'ima. Tambaya wani ya musu cewa yana tattaunawa ne da wasu masu bautar kabari, suna zuwa su gina gini akan kabari su yi tayil da wannan rumfar da abu. Ice da ya ƙure su ba su da hujja, a ƙarshe abin da suka ce masa, ai kabarin annabi ma haka yake. Shi ne ya turo tambaya wa lajnatud da'ima cewa wayya abin yake ne. Suka ce eh, kabarin annabi haka yake, amma ba annabi ne yayi ba, ba shi yayi umarni a yi ba, sahabbai ba su suka yi ba, lokacin tabi'ai ma ba su suka yi ba, sai daga baya wasu 'yan bid'a ne, inji malaman lajnatud da'ima, suka yi wannan aiki. Kuma hukumomi suka zo suka ci gaba suka bar shi a haka, sai suka ce kenan wannan ba hujja bace, ba dalili ba ne a addini. To kaga wannan yana abin da nake so in nuna mana, wani aiki da muka ga an yi a Makka ko Madina, kawai an yi a Makka ko an yi a Madina baya zama dalili sai in annabi ne ya koyar ya ce ai.
Ba da Yana barin hadisi wani don aikin mutane.
Na?
Imam Malik aka ce akwai abubuwan da yake bari ga hujja sai ce ya bi aikin mutane.
Eh. Eh. Ai an man raddi kaca-kaca akan wannan. Shine ijma'u ahlil Madina. Imam Malik, injiniya ya ce Imam Malik yakan ajiye hadisin Annabi saboda ijma'u ahlil Madina. Shi abinda Imam Malik yasa yake haka, shi a fahimtarsa ai Annabi a Madina ya rayu, mutanen Madina su suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka ga wani hadisi na Annabi, su kuma mutanen Madina akan sun yi ijma'i kaf wajen saba wannan hadisin, to akwai wani abu a ciki, ko dai watakila an share hadisin ko wani dalili, saboda ba zai yiwu mutanen Madina a fahimtarsa a ce gaba ɗaya sun haɗu sun saba manzon Allah ba. Kai ne baka gane wannan hadisin ba, su sun fi ka fahimtar hadisin kuma kaga sun saba masa, to nasin ne daidai ba wai hadisin ba. To amma in ka koma cikin al-ihkam fi usulil ahkam na Ibn Hazm, ya yi raddi akan wannan maganar cewa sahabban Annabi da ka gani sallallahu alaihi wasallam, babu wanda a cikinsu ya san kowane hadisi na Annabi. Wani ya san wani, wani bai san wani ba, wani ya san wancan, wani bai san wancan. Ya ce to lokacin da kuma Annabi ya bar duniya, sahabbai sun watsu a duniya suna karantar da addini. To a cikinsu akwai wanda wani hadisin shi kaɗai ya san shi, kuma ya bar garin Madina. Saboda haka babu hadisin a garin Madina. Can wani gari da ya je, Kufa ko Basra ko kaza, su kuma ya karantar da su hadisin. Allah ya sa an gane. To haka kawai sai su ajiye hadisin Annabi sai su bi aikin mutanen Madina. Me Allah ya ce ma a Qur'ani? Ati'ullah wa ati'ur rasula. Allah bai ce ma ka bi Allah ka bi mutanen Madina ba, sai ce ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan lokacin da muka ga hadisin Annabi, ga fahimtar mutanen Madina, wa Allah ya ce mu bi? Annabi aka ce mu bi. Saboda haka ba ruwanmu da aikin mutanen Madina, haka wa'anda suka yi man raddi suka ci. To, wanda kamar yadda dai na faɗa mana, mas'ala ce ta fiqh ko abinda ake nema a wajenka tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah. Idan aka yi saɓani akan wata mas'ala, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, Allah ya gaya ma meye mafita, sai ce ka ajiye maganar wannan, ka ajiye maganar wannan shi ma, ka koma Ƙur'ani da hadisi zalla, me suka ci. In ka tarar Ƙur'ani da hadisi sun goyi bayan wannan, to sai ka bi maganarsa, ba shi ka bi ba, Ƙur'ani da hadisi ka bi. In ka ga sun goyi bayan wannan, sai ka bi maganarsa, ba shi ka bi ba, Ƙur'ani da hadisi ka bi. In ka ga duk su biyun ma Ƙur'ani da hadisi bai goyi bayansu ba, sai ka yi watsi da su ka bi Ƙur'ani da hadisi. Shi yasa shi kansa Imamu Malik ya ce in kuka samu magana ta saɓa wa hadisin Annabi, ku yi watsi, ku yi jifa da ita, ku ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don muka dawo sai mu tashi thumma yaqulu idan taha min al-fatihati amin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.